Ƙawata, ji inda kika yi kyau abinki. Sai na ji dama ni ce.
Ai na riga na gaya muku cewa aure bai hana karatu. Mata nawa ne a school ɗin suke da aure kuma suka ci gaba da karatunsu? Ni dai na riga na san babu abin da ya canza a cikin rayuwata ta baya kamar yadda kuke hasashe.
To me aka yi maza? Ki mana daɗin baki.
Ban gane me kike nufi ba ma tukunna.
Ina nufin yaushe aka yi auren? Dududu fa ba ku kai wata 2 ba. Ki jira ki ga a ɗan yi nisa kaɗan a ga me za a dosa. Ni fa gaskiya na san ba a iya haɗa karatu da aure, musamman ma idan mace ta fara ɗaukan ciki. To kin ga wannan abu wallahi yana lalata karatun mutane. Daga nan fa sai ki ga mutum ya fara samun carry over. Daga carry over sai a yi gaba a tafi spill over. To Karima ma baki gani ba da ta ga karatun ba zai saɓu ba. Kawai ajiyewa ta koma sai da atamfofi.
Kin ga malama, idan ba za ki yi min fatan alkhairi ba bai kamata ki tayar min da hankali ba. Ina tsaka da karatu na ki hana ni sukuni.
Duk maganganun da ta faɗa miki gaskiya ne. Maganar makaranta da aure, makaranta baya hana karatun ƴa mace, musamman ma lokaci ƙalilan ne. Idan ta fara haihuwa, reno, ba ta da wanda zai renon mata da su, ba ta da wanda zai kula mata da yaran, a nan ake fara samun matsala. Amma ni ina tunanin tunda dai saura shekara 2 mu gama makaranta, why not mu je ki family planning? In ya so at the end idan muka gama sai ki samu mana bebin namu ba?
Simple.
Thank you. To us kika ce ko?
Tuwo. No mind, ai za ta dawo.
Za ta dawo. A hau. Kowa ya ji.
Shikenan, ni ma na rama.
Ai ban ji tsoro ba. Kuma wallahi sa'a kika ji, kamata ya ce tsoron nan da na ɗan ji ɗan kaɗan ɗin nan. Ina waigowa in bige ki.
Ai fa da ka kwanta jinya. Wai ni yau me ake dafa mana?
Abinci mai daɗi.
Amma ka manta na ce yau zan dawo da wuri?
Ai ba na so a ce kin dawo daga makaranta gashi kin gaji kuma ki sake shiga kicin. Ba daidai ba ne.
Kai dai kana so na shagwaɓe da yawa wallahi.
To ai ke yar gata ce shi yasa.
Gaskiya mijina ya iya girki sosai.
Ban son zaulaya. Wallahi za ki sa in daina.
Na Allah ka yi haƙuri to.
To.
Salamu alaikum. Wala a'a. Yau su Zainab ne a gidan namu?
Wallahi.
Sannu da zuwa. Da ina?
Lafiya ƙalau. Yana zuwa babu saƙo ko kuma waya ko?
A'a kaga. Kar ka sa mana ido. Ni ce muka yi waya da ita na ce mata ta zo tunda sun yi hutun makaranta. Zo mu je ki huta kin ji? Sai ki fito ki ci abinci. To, shigo. Wannan shi ne ɗakin da za ki zauna. Yanzu sai ki shiga ki je ki yi wanka, sai ki sako ki ci abinci kin ji?
Na gode Anty Fati.
To, kar ki damu. Sai kin sako. Ya dai?
Ba komai.
Kamar na ɓata maka rai saboda zuwan Zainab baka sani ba.
Ba wai kin ɓata min rai ba ne.
Fatima, Zainab 'yar uwata ce. Amma san ba na so matsala ta fara shiga tsakaninki da dangina. Shi yasa nake son duk lokacin da zaki aiwatar da wani abu, ki shawara da ni dan in baki izini ko in baki haske.
Haka ne. Amma ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Saboda na ga idan na je makaranta wani sa'in sai bayan magariba nake dawowa. Kuma ina bar maka aiki wanda bai kamata a ce na bar maka ba. Ni ba ni da ƙanwa, sannan ba na buƙatar mai aiki a gidana. Mun yi waya da Zainab ne ta ce min sun yi hutun makarantarsu, kuma na ga ita ƙanwarka ce. Shi ne na ce me zai hana ta zo ta taya ni aiki kafin ni na kammala karatuna.
Duk da haka ya kamata ki fara sanar da ni kafin ki bata izinin zuwa. Saboda kin ga Zainab ita ce 'yar abokina. Duk abin da ta faɗa wa Hajiya, Hajiya tana ɗaukan shi da muhimmanci. Sannan Zainab akwai ta ta sa ido.
Haka ne. Na san na aikata ba daidai ba, ka yi haƙuri. Amma ka ci gaba da cin abincinka. In ya so za a san yadda ya kamata a yi. Mijina, ba ka kwanta ba?
Yanzu nake son kwanta.
Ina da wata shawara ne.
Ina jinki.
Akan maganar karatuna ne. Ka san yanzu ina tsakiyar digiri ɗina, ina matakin 200 level. Hakan na nuni da cewa saura shekara 2 da wasu 'yan watanni na kammala. To shi ne nake so na roƙe ka alfarma. Ka san yanayin yadda karatu yake da wahala. Kuma wani sa'in ayyukan gidan nan kai kake taya ni. Ballantana a ce kuma na samu ciki. Shi ne na ce me zai hana mu yi family planning? Idan na kammala karatuna sai mu daina.
Wannan wani irin zancen banza ne kike min ne? Fatima, ni zaki kalla ki gaya wannan banzar magana?
Ba haka ba ne, ba ka fahimce ni ba ne. Don Allah ka tsaya ka fahimce ni. Haba Umar, ni fa matarka ce, kuma a ƙarƙashin ka nake. Faɗa ya kamata ka yi min, ko kuma ka nusar da ni abin da ban gane ba.
Abin da nake so ki fahimta. Jira ki.
Madalla. Da. Wai. Su zango an yi gaskiya da ya ce komai na mata ne, dukkan namiji ƙwarai bawan mata ne.
Abubuwa guda biyu sun faru wanda ba zan ɓoye miki ba, gaskiya raina ya ɓaci. Fatima, auren soyayya muka yi da yarda da juna. Kamata ya duk abin da za mu yi ni da ke ya riƙa zama iri ɗaya. Da farko kin ɗauko Zainab ba da izini na ba. Sannan kin zo min da wata magana wanda bai kamata ba. Irin waɗannan abubuwan su suke kawo matsala ga aure.
Haka ne, na san na yi kuskure, amma ya kamata ka fahimci buƙatata. Ka san karatu yana da wahala. Kuma gani nake kamar idan na samu ciki zai iya haifar min da matsala.
Wa ya faɗa miki haka? Fatima, kada ki yadda ki riƙa ɗaukan ɗabi'u fa irin na Yahudawa. Rayuwar bawa a tsare take. A duk lokacin da bawa Allah ya tsara masa abin da zai faru da shi, babu makawa sai ya faru da shi. Ko yana so ko baya so.
Haka ne.
Ko baki da labarin wata mata da ta zama professor kuma tana da aure har da 'ya'ya 10? Professor Farida Idi, mijinta ya aure ta ne bayan ta kammala secondary school. Sannan ya aure ta.
Kuma a cikin gidan nasa tana zaman auren, ta haihu 'ya'ya 10, kuma har ta kai wannan matsayin na professor da ta zama.
Cap Dija, gaskiya ta yi ƙoƙari wai.
Ki sani ita haihuwa Allah ne yake bayarwa a duk sanda ya so. A lokacin da ya ba mu idan muka nuna ba ma so, to sanda muke buƙata kuma za mu iya rasawa.
Haka ne. Ni ma na fasa, komai ya wuce da yanzu ko?
To haka nake so in ji kin faɗa. Amma duk da haka zan mai da Zainab gida gobe.
Haba dai mijina.
Ki yadda kawai, saboda zaman Zainab a gidan nan zai iya ba mu matsala.
Dan Allah ka yi haƙuri kai min wannan alfarma, ka ƙyale ta su kammala hutunta a nan mana.
Shikenan na bari. Amma dai kar ki kuka da ni idan wani abu ya biyo baya.
Naji, kuma insha Allah babu wani abu da zai biyo baya. Haba mijina, ya za a yi a ce da kanka za ka haɗa kayan ti bayan ga Zainab? Da Allah ba na so kar ka sake haka.
Ai na riga na yi aikin gama ya riga ya gama.
A'a, Zainab kin tashi?
Wallahi na tashi, na kwana lafiya. Bai na kwana.
Lafiya ƙalau.
To ni zan wuce makaranta. Sai ki dafa duk abin da kike buƙata ki da yayanki. Da rana ma ki dafa duk abin da kike so. Ni na wuce.
To a dawo lafiya.
Au, kaga na yi mantuwa. Jiya wallahi mota na ya faci, da Allah ka bani kiɗin motan kan tafi da shi, in so sai ka tafi da naka gyara a hanya.
Amma dai ko ruwan zafi dai ya kamata a ce kin sha. Dan ba zan wahala in shiga kicin gama miki soye-soye da dafe-dafe kuma ki fita baki komai ba.
Kar ka damu.
Gashi. Amma ki kula min da mota don bana son irin wannan tuƙin naki na ganganci da kike yi.
Ba matsala insha Allah babu wani abu da zai faru. Zan wuce, ko kana buƙatar na yi maka wani abu?
Ba komai, komai zan yi wa kaina kafin ma ki dawo.
To, na tafi.